Wasu rahotannin, amma zan fara da labaran duniya. Donald Trump ya ce zai sake gangamin yaƙin neman zaɓe a watan Oktoba a wurin da aka yi yunƙurin halaka shi. Mr. Trump ya bayyana hakan ne a wata tattaunawa da yi da Elon Musk da aka watsa kai tsaye a dandalinsa na X. Dan takarar na Republican ya ce ikon Allah ne kawai da harsashen ya shafi kunnensa.
I knew immediately that it was a bullet. I knew immediately that
Trump ya ce nan take ya fahimci cewa harsashi ne kuma kunnensa aka samu. Mr. Trump ya nanata aniyarsa ta aiwatar da dokar wato korar baƙi idan har ya ci zaɓe a watan Nuwamba. An dai tattaunawar ne da nufin farfaɗo da farin jinin Trump bayan ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna abokiyar hamayyarsa ta jam'iyyar Democrat Kamala Harris ce kan gaba. Jaridar Washington Post ta Amurka ta ce hukumar binciken manyan laifuka ta FBI na gudanar da bincike kan zargin Iran da satar bayanai ta hanyar yin kutsen intanet ga ofishin yaƙin neman zaɓen 'yan takarar shugabancin Amurka guda biyu. A cewar jaridar, jami'an yaƙin neman zaɓen Trump da na Biden Harris sun samu wani sako, wato bakon saƙon imel a watan Yuni, kuma saƙon na neman samun izinin shiga rumbun bayanansu. Amma babu wasu hujjoji da masu binciken suka gano wato buƙatar ta yi nasara. Amma yaƙin neman zaɓen Trump ya ce an yi masa kutse kuma har an kwarmata wasu bayanan. Dai ko Iran ce ke da hannu wajen wannan kutse. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka tuni ta yi gargaɗi ga Iran kan abin da zai biyo baya idan har ta yi katsalandan a zaɓen na Amurka. To, rundunar sojin Isra'ila ta ce tana cikin shiri kan barazanar hari daga Iran. Amurka da Isra'ila dukkaninsu sun yi gargaɗin cewa Iran na iya ƙaddamar da hari kan Isra'ila a wannan makon. Iran ta zargi Isra'ila da kashe shugaban Hamas Ismail Haniyeh a Tehran a watan jiya, kuma ta yi barazanar mayar da martani. Isra'ila bata fito ta tabbatar ko musunta ita wato ko musanta ita ce ta kashe shi ba, amma ta amince ta kai wani hari ta sama wanda ya kashe wani babban kwamandan Hezbollah a Beirut. A ranar Litinin shugabannin Amurka da Faransa da Jamus da Burtaniya da Italiya suka yi kira ga Iran ta kaucewa kai hari kan Isra'ila. To, kuna shan labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Shugaba Nicolas Maduro na Venezuela ya zargi 'yan adawa da samar da kuɗi da kuma shirya tanzomar da ta faru bayan zaɓen shugaban ƙasa mai cike da ƙalubale. A taron majalisar ministocinsa, Mr. Maduro ya buƙaci ɓangaren shari'ar ƙasar ya yi amfani da ƙarfinsa domin hukunta 'yan adawar waɗanda ya ɗora wa laifin mutuwar mutane aƙalla 25.
The United Nations and human rights groups have blamed Venezuela's security
Wakilin BBC ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan Adam sun ɗora laifin rikicin da ya faru ga jami'an tsaron Venezuela. Ɗan takarar adawa Edmundo Gonzalez ya ce shi ya lashe zaɓen da aka yi a watan da ya gabata da gagarumin rinjaye. Mazauna ƙauyukan jihar Guaviare da wato na Colombia sun saki sojoji kimanin 66 da suka yi garkuwa da su a ƙarshen mako. A ranar Juma'ar ne wato da ta gabata wata ƙungiya da ta kira kanta ta masu gadin manoma ta yi garkuwa da sojojin tare da wasu mutum 40 waɗanda aka sako washe gari bayan kama su. Ana tunanin mutanen ƙauyen sun yi hakan ne bisa umarnin wata ƙungiyar 'yan tawaye a yankin. Ɗaruruwan mutanen garin ne suka shiga tsakani domin ganin an saki sojojin bayan tattaunawa da hukumomin jihar. Rundunar sojin ƙasar ta ce za ta ci gaba da tura sojoji a yankin domin kare al'umma daga gungun masu aikata laifuka. To, labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, bayan labaran duniyar sai kuma rahotanni. Kuma idan an jima a yau ne ake sa ran masana kimiyya a Afirka za su ayyana dokar ta ɓaci a kan yaɗuwar ƙyandar biri a nahiyar bayan ɓullar sabon nau'in cutar da ke yaɗuwa cikin sauri. Cutar na ƙara yaɗuwa cikin sauri a bana tun bayan da aka fara samun wanda ya harbu da ita a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Ana sa ran jami'an cibiyar hana yaɗuwar cutuka ta Afirka za su fitar da gargaɗi akan yadda cutar za ta iya yaɗuwa sosai idan har aka gaza ɗaukar ƙwararan matakai. Ga fassarar rahoton Simi Jolaoso.
An dai riga an fargar da likitoci game da yadda sabon nau'in cutar ta ƙyandar biri ke yaɗuwa cikin sauri. Cutar na yaɗuwa ne a tsakanin mutanen da suka yi cuɗanya, kuma tana da alamomi masu kama da mura, sai dai na ƙyandar biri ya yi tsanani sosai.
A Jamhuriyar Dimokradiyyar Congo, inda cutar ke yaɗuwa sosai, mutum 27,000 aka tabbatar sun kamu da ita a bara, daga cikinsu kuma fiye da 1,000 sun mutu. Cutar ta kuma yaɗu zuwa ƙasashe da suka haɗa da Kenya da Rwanda da Burundi da kuma Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Ana dai sa ran cewa ayyana dokar ta ɓaci a kan ƙyandar biri zai taimaka wa gwamnatoci wajen tsara ayyukan gaggawa domin kai ɗauki da kuma ƙara inganta hanyar shigar da tallafin magunguna a wuraren da ake samun ɓulluwarta. Cibiyoyin kula da lafiya a wajen Afirka ma za su sanya ido a kan yadda lamarin zai kasance da kuma hasashen abin da zai iya faruwa a nan gaba.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar da fassarar rahoton Jimmy Jolaoso. To a Kenya, shugaban wata ƙungiyar asiri a ƙasar da ake zargin ya ƙarfafa wa mabiya sama da 400 ƙwarin gwiwar kashe kansu da wato yunwa, ya ƙi amsa laifin kisa. Wato ya ƙi amsa laifin kisa. Fasto Paul Mackenzie ya gurfana a gaban kotu a birnin Mombasa a ranar Litinin tare da wasu mutane 94 da ake zargi. Ga Imam Sale da ƙarin bayani.
An kama Mr. Mackenzie ne a watan Afrilun da ya gabata bayan da aka gano gawarwaki 429 da suka haɗa da ƙananan yara daga kaburbura a Shakahola, wani daji mai nisan tafiyar sa'a 2 daga yammacin Malindi. Galibin gawarwakin sun nuna alamun yunwa. Ba a taɓa yin shari'ar zargin kisan kai irin wannan a Kenya ba, kamar yadda mai gabatar da ƙara Alexandra Jami Yamina ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Masu gabatar da ƙara sun ce sama da shaidu 400 za su bayyana a gaban kotu don ba da shaida cikin kwanaki 4 masu zuwa. Mr. Yamina ya ce munin lamarin ya wuce intaha. Lokacin da aka fara shari'ar a bara, hankalin 'yan Kenya da dama ya tashi, inda suke mamakin yadda mutane da dama kamar haka za su kashe kansu saboda dalilin da Mr. Mackenzie ya ba su cewa za su shiga aljanna. Mutumin na kuma fuskantar ƙarin wasu tuhume-tuhume da suka haɗa da ta'addanci da kuma cin zarafin yara da ma azabtarwa, waɗanda dukkansu ya musanta. Waɗanda suka tsira da rayukansu daga tarkon wanda ake zargin sun ce bisa tsarinsa, yara ƙanana ne ya kamata su fi mutuwa, sai kuma mata da maza. Mr. Mackenzie ya kafa cocinsa na Good News International a 2003, amma daga bisani ya rufe a shekarar 2019. Ya ƙarfafa wa mabiyansa gwiwa su ƙaura zuwa dajin Shakahola kuma su shirya don ƙarshen duniya ya taho, kuma za su haɗu da Yesu Almasihu.
Rahoton Imam Sale kenan. To a Najeriya, mazauna wasu yankunan jihar Borno da ma'aikatan kiwon lafiya sun nuna fargaba game da ƙaruwar yara masu tamowa da ake samu a cikin jihar. Abin da suka ce na da nasaba da rashin wadataccen abinci mai gina jiki ga mata masu shayarwa. Bugu da ƙari, rahotanni sun nuna cewa ƙananan hukumomi bakwai ne a jihar ta Borno matsalar ta fi yin ƙamari. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ƙananan hukumomi guda bakwai ne zuwa yanzu a jihar ta Borno inda lamarin tamo ya yi ƙamari ga ɗumbin yara ƙanana.
Takwas ne saura minti 18, haka ma a jamhuriyar Nijar. Awwal Ahmad Janyau ke gaban sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron shirin gabaki ɗayansa a shafinmu na bbchausa.com, hamma da karanta sabbin labaran da muka wallafa tare da kallon hotuna har ma da bidiyo. To nan gaba a shirin muna ɗauke da labarin wasanni. To Mogadishu, babban birnin Somaliya, na murmurewa daga wasu munanan hare-hare biyu na mayaƙan Al-Shabab. Duk da irin waɗannan bala'o'i, wata mata na wani ƙoƙari na sauya labarin ƙasar ta hanyar fito da hazaƙar 'yan mata a faɗin Somaliyar. Ita ce dai mai shirya gasar sarauniyar kyau ta Miss Somaliya. To amma gasar ba wai ta tsaya a iya nan ba ne, ga fassarar rahoton Priya CP.
Wani otal da ke Mogadishu, babban birnin Somalia, amon sauti na fitowa daga lasifika yayin da mata sanye da kaya da hijabai masu ƙayatarwa suna tafe cikin kwalisa a jere. Teburin alƙalan kula da gasar kyawawan mata na zaune daga kowace daura.
Suna halartar bikin Miss Somalia, gasar kyau ta mata da kan zo shekara-shekara. Feshin wasu abubuwa na azurfa suna saukowa daga saman silin yayin da wacce ta zama ta farko ta lashe kambun mata da tafi kowace kyau a Somalia. Wacce ta karɓi kambun kyakkyawar mace, Chasha Osmaiko, ‘yar shekara 24, ɗaliba ce kuma mai sana'ar yi wa mata kwalliya, tana sanye da kayan ado da wata doguwar riga mai ruwan zinare har ƙasa.
Ugu horeyn dhiirigelinta u horeysa maanta nafsadii.
My number one inspiration was myself.
Ilhama ta farko ita ce ni kaina, na biyu shine yankin da na fito.
My number one inspiration was myself.
Sun bani goyon baya ta duk wata hanya da za su iya.
Wata matashiya 'yar Somaliya mai suna Hani Abdi ce ta kafa gasar bikin a shekarar 2021. Ba ƙaramar jajircewa ba ce a gudanar da gasar a ƙasa mai ra'ayin mazan jiya kuma da ke da mambobin ƙungiyar Al-Shabab masu kaifin kishin Islama. A ranar da za a gudanar da gasar, mutane biyar ne suka mutu a wani harin ƙunar baƙin wake da aka kai da wata mota, wani tazarar kilomita 1 ce zuwa wurin da ake bikin gasar kyawun mata. Wani harin baya-bayan nan da aka kai a wani sanannen wuri da ke bakin ruwa a Mogadishu ya kashe akalla mutane 32. Amma Hani ta yi imanin cewa gasar na iya sauya labari game da ƙasar Somaliya.
I have seen that others, when they hear Somali, they believe Somalia is a country of a terrorist, is a country where killed, raped. I have seen that others, when they hear Somali, they believe Somalia is a country of a terrorist, is a country where killed, raped.
Na ga cewa wasu idan suka ji Somaliya sun yi imanin cewa ƙasa ce ta 'yan ta'adda, ƙasa ce ta kashe-kashe da fyaɗe. Amma ina so in nuna wa duniya ɗaya ɓangaren Somaliya.
But I want to show the world the other greener side of Somalia.
Muna da kyakkyawan al'adu da kyakkyawar ƙasa.
Hani ta girma a sansanin 'yan gudun hijira a Kenya. A shekarar 2020 ta koma Somaliya ta fara shirya gasar.
We face so many challenges, especially for security threats. We face so many challenges, especially for security threats.
Mun fuskanci ƙalubale da dama, musamman barazanar tsaro. Amma a halin yanzu gwamnati na kan wannan batu kuma suna goyon bayan hakan kuma suna zuba kuɗi don tunkarar matsalar.
But currently the government is on board supporting, willing to invest this.
Kuma ƙalubalen da ta fuskanta bai shafi tsaro kawai ba. Hani ta ce akwai kuma iyakoki na al'adu da suka yi mata shinge.
Before, even it was really hard to find a contestants. Still, we are facing so many negative things while even people are abusing me, myself. Like before, even it was really hard to find a contestants.
A baya da wuya a sami 'yan takara. Duk da haka muna fuskantar abubuwa marasa kyau da yawa yayin da mutane ke zagi na.
Still, we are facing so many negative things while even people are abusing me, myself, like saying she's selling the lady.
Don haka kusan kashi 20 cikin 100 na al'umma ne kawai suke goyon bayan mu, wasu waɗanda suka fahimci gasar.
Ga wasu 'yan mata a Somaliya, shiga gasar ta zama abin da suke mafarki. 'Yar shekara 22 Muna Mahad Jamak na ɗaya daga cikin waɗanda suka fafata.
Wallaahi waxay igu dhiirigeliyay ani
Ta ce, "Tun ina matashiya na yi mafarkin shiga gasar sarauniyar kyau ta Miss Somalia. Wannan mafarkin ya cika sa'ad da aka gudanar da taron a ƙasarmu. Kuma goyon baya da na samu daga iyalina ya sa hakan ya yiwu." Amma Miss Somalia ba kawai bikin kyau ba ne, Hani ta ce wani muhimmin dandali ne kuma na wayar da kan jama'a game da al'amuran zamantakewa da suka shafi mata.
Like early marriage, FGM, especially women trafficking, violence against all those.
Kamar auren wuri, yi wa mata kaciya, fataucin mata da tashin hankali.
Like early marriage, FGM, especially women trafficking, violence against all those.
Wannan wani abu ne da ke ba mu kafar wayar da kan al'umma.
This is something that
Duk da cewa birnin Mogadishu na murmurewa daga hare-hare biyu na baya-bayan nan, Hani na fatar cewa gasar kyau ta Miss Somalia ta nuna wani ɓangare abin jinjinawa na ƙasar ga duniya. Burinta shine gasar ta zama babba kuma ta sauya rayuwar matan Somaliya don ingantawa.
To a gaida Umar Shehu Elleman da fassarar rahoton Priya CP. To a Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta ICPC ta yi ƙarin haske kan kama wasu manyan jami'ai a hukumar aikin hajji ta ƙasar, bisa zargin su da karkatar da wasu kuɗaɗe da suka kai naira biliyan 90 da gwamnatin tarayya ta bayar a lokacin aikin hajjin bana. ICPC ta ce ta kama mutanen ne saboda ƙin amsa gayyatar da hukumar ta yi masu na su je don su amsa wasu tambayoyi. To amma ta ce ta an bayar da belinsu. Ga ƙarin bayani a rahoton Aisha Sharif Baffa.
A cewar hukumar ta ICPC, tun farko ta ƙaddamar da wannan bincike da take yi ne bayan ƙorafe-ƙorafe da dama da ta samu daga wajen 'yan ƙasar. Hassan Salihu shine mataimakin darakta a sashen wayar da kan al'umma da faɗakarwa a hukumar. Ya mini ƙarin bayani.
Mun kama su saboda a tsari mu muna tafi da aikinmu cikin tsafta kamar yadda ya kamata, amma mun gayyace su sai suka nuna mana taurin kai. To kasancewar haka sai aka wato ainihin gabatar da abin da ake cece kuce a kai. A yanzu dai an ba da belinsu.
Zuwa yaushe za a kammala wannan bincike?
Eh, to kin san da yake shi bincike abu ne wanda baka san me yake ciki ba, wani abu na fita haifar da wani, amma in Allah ya daba da dadewa ba za mu sanar da ku abin da ake ciki. Ba su Musa ba, suna bayanin yadda aka kashe kuɗin. Da sun zo binciken da ake san da aka gayyace su, da sun zo da mun ci gaba da bincike cikin sirri kamar yadda aka saba yi duk duniya. To taurin kai da rena wato hukuma ya sa aka kamo su, to kuma za a bincike kamar yadda ya kamata.
To sai dai a cewar mataimakiyar daraktar hulɗa da jama'a ta hukumar aikin hajjin Najeriya, Fatima Sanda Osara, jami'in su ɗaya kaɗai aka kama, saɓanin abin da ICP ɗin ta ce, kuma hukumar suna bayar da haɗin kai a wannan bincike.
Akwai mutum ɗaya wanda ba ma darakta ba ne, wanda yake shugabantar.
Samar da motocin bas ɗin na cikin shirin gwamnatin ƙasar na ƙoƙarin rage raɗaɗin da cire tallafin mai ya haifar. Babban Bankin Duniya ya ce sama da ƙasashe 100 ke fuskantar barazanar kakarewa a waje guda matsawar ba su ɗauki ƙwararan matakai wajen ciyar da tattalin arzikinsu gaba ba. Ƙasashen da suka haɗa da Afirka ta Kudu da Indiya da Brazil da China na fuskantar matsanancin ƙalubale da ka iya kawo musu cikas a ƙoƙarinsu na zama ƙasashe masu samun kuɗin shiga masu yawa a nan da 'yan gwamman shekaru. Rahoton na Ci Gaban Duniya na 2024 ya gano cewa yayin da ƙasashe ke samun ci gaba a tattalin arzikinsu, abin da ɗaiɗaikun mutane ke samu kuwa ya tsaya cik a wuri guda. Babban mai bawa Bankin Duniya shawara kan tattalin arziki Soumik Lal ya ce babu alamun ƙwarin gwiwa kan abin da zai iya faruwa da ƙasashen nan gaba. An buɗe kasuwar hannun jarin Turai ta wannan makon da armashi, yayin da ake sa ran alƙaluman tashin kayan masarufi a Ingila da Turai za su mamaye kasuwar. Alƙaluma sun nuna cewa manyan kamfanoni 600 na nahiyar Turai sun samu tagomashi bayan buɗe kasuwar hannun jarin Turai a jiya Litinin, yayin da masu zuba hannun jari ke zuba ido su ga ko asarar da aka tafka a makon da ya gabata ta zo ƙarshe kenan. Kasuwar hannun jarin ta Turai ta samu irin tagomashin da aka samu a nahiyar Asiya da Pacific yayin da ake ƙoƙarin kaucewa mummunar asarar da aka tafka a makon da ya wuce, yayin da yanzu kuma abubuwa suka fara dawowa daidai.
A gaida Aisha Idris da wannan wato labarin kasuwanci. Yanzu kuma sai fagen wasanni tare da Muhammad Abdu.
Jama'a barkamu da hantsi, barkamu da shiga cikin shirin. An bayyana 'yan wasa shida matasa da ke takarar kyautar gwarzon ɗan ƙwallon Premier League da ya da Cole Palmer na Chelsea da Bukayo Saka daga Arsenal. Manchester United tana da matasa biyu da ke takara da ya da Kobbie Mainoo da kuma Alejandro Garnacho. Sauran sun hada da Michael Olise wanda ya koma Bayern Munich daga Crystal Palace da ɗan wasan Brighton João Pedro. Ranar Talata 20 ga watan nan za a sanar da gwarzon kyauta a birnin Manchester. Atletico Madrid ta kammala ɗaukar ɗan wasan tawagar Argentina mai taka leda a Manchester City Julian Alvarez kan yarjejeniyar kaka shida. Mai shekara 24 shine mafi tsada da City ta sayar a tarihin ƙungiyar bayan Raheem Sterling da Chelsea ta saya 2022. City ta sayi Alvarez daga River Plate ta Argentina a Janairun 2022. Ya lashe kofin duniya a Qatar da kuma Copa America 2024. Chelsea za ta ɗauki aron João Felix daga Atletico Madrid bayan da batun sayan Samu Omorodion ya ci karo da cikas. Felix mai shekara 24 na son koma Stamford Bridge da taka leda bayan wata 6 da ya buga mata wasannin aro a 2022 da 23. Ƙungiyar Stamford Bridge na son yin musaya da Napoli kan Victor Osimhen, ita kuma ta bayar da Romelu Lukaku da tarin kuɗi. Kayan yanzu Chelsea ta ɗauki 'yan wasa 10 kan sama da fam miliyan 185, wadda ke fatan ƙarfafa ƙungiyar kan fara kakar bana kwatankwacin sama da naira biliyan 300. Bashir Hayatu Jantile mai goyon bayan Chelsea ya ce bai gamsu da irin shirye-shiryen da Chelsea ke yi ba, har ma ya ce baya cikin natsuwa. To ko me yasa?
Tunda mutumin nan ya sai wannan kuɗin, wannan mutumin Amurkan, abubuwa baya suke yi. Ni a ɗauki kamar kwasan ƙwallon kafa kamar wato baseball ce ta America. Ni a tunanina shine kowa ya ga wasan Chelsea guda takwas na ƙarshe kafin a gama. Pochettino ya yi fikin Na farko ya gane tim din, ya gane yan bal din, ya gane koyon wani irin tsarin wasa ya kamata yi. Haka yan bal din sun gane cewa eh me yake nufi. Kowa yana kallon yadda suke bal din su a wasannin sa na ƙarshe. To da kamata yi shi kansa bai kamata ma a kore shi, babban kuskure da aka fara kenan ni a wannan, domin yan bal din sun fahimci haka. Na biyu, yan wasa uku ko huɗu kamata ya fara. Na farko dai kaga central defender din Chelsea wani dama ya riga ya tsufa, Silva, ya kamata a nemo wani reliable number center five na biyar. Na biyu a nemo midfield guda ɗaya, sannan a nemo attacking midfielder guda ɗaya, sannan a nemo wani babban striker finisher guda ɗaya. Yan wasa huɗu sun ishe su, amma an fidda kuɗi ana ta siye siye, a sai wannan, a sai wannan. Gaskiya ni ban gamsu ba, kuma ni jikina ya bani, duk da ƙwallon kafa ba ta da tabbas, ni gaskiya ina ganin ba za a taka rawar gani ba, domin gaskiya juma'ar da ta kyau tun daga Laraba take farawa, amma dai a ƙwallon kafa ba abin da baya iya faruwa.
Ryan Bashir Hayatu Jantile kenan mai goyon bayan Chelsea. Ita ma Tottenham takwarar Chelsea na ta faɗi tashi don ganin ta taka rawar gani a bana a Premier League, wadda ta yi ta bira teburin babbar gasar ta mura ta Ingila a bara. Wannan ci kaka ta bi da ƙungiyar fararen balbelu za ta yi aiki tare da coach Ange Postecoglou da ta ɗauka daga gasar Scotland. Ka yanzu ta karɓi aron Timo Werner da sayan Lucas Bergvall da Archie Gray da kuma Dominic Solanke daga Bournemouth.
Abdulaziz Tela Kaso Sheka mai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. A zahirin gaskiya na yi farin ciki duba da yanayin yadda muka samu wannan ɗan wasa Dominic Solanke. Dama gaskiya muna da matsalar lamba 9 duba da yanayin yadda Richarlison yau ciwo gobe ciwo shine baya sa abin damar da zai buga mana bal kuma har mu samu abin da muke da buƙata, kuma in ka kula ba koyaushe yake kawo mana result ba. To in Allah ya so da yanayin yadda muka kawo wannan Dominic Solanke din zai taimaka mana har mu kasance ma Premier ta zama tamu a wannan kakar insha Allahu Rabbi. Dan ina da yaƙinin cewa Dominic Solanke dama cikakken lamba 9 ne mai kyau, zai ba mu gudunmawa yadda ya kamata.
Abdulaziz Tela Sheka kenan mai goyon bayan Tottenham fararen balbelu. Ita kuwa Liverpool wadda za ta fara kakar bana da sabon kocin Ancelotti da ta ɗauko daga Feyenoord a Netherlands, wanda ya maye gurbin Jurgen Klopp a kakar da ta wuce. Ta buga wasannin sada zumuntar tunkarar kakar bana inda ƙungiyar Anfield ta doke Real Betis da Arsenal da Manchester United da Sevilla da tashi ɓaci da Las Palmas.
Sunana Sanusi Ibrahim NCE mai Liverpool daga Zamfara. Wannan gagarumin nasara da muke ta samu a koyaushe a Liverpool a nasara ce wadda ta nuna mana a insha Allahu cewa a wato kofin Premier League in Allah ya da na Liverpool ne. Diba da ita Liverpool ɗaya da take kashe maza, take kashe mayan mayan club. Wannan gagarumin nasara da muke ci gaba da samu insha Allahu ta nuna mana in Allah ya da a wannan kofuka na Champions League da na ita Premier League insha Allahu na Liverpool ne. A aji ma magana FA Cup kalin su wannan ma ba su taka kara sun haka waɗannan mayan club club ɗin da suke takama da cewa za su buga wani abu a wannan shekara, to insha Allahu Liverpool ta shiga gaban su ta ba su kashi, kuma in Allah da wannan manuniya ce, ɗan manuniya ce ta nuna insha Allah wadda in Allah da wannan shekara za mu ci gaba da kashe maza.
Sunusi Ibrahim NCE kenan mai goyon bayan Liverpool wadda ta lashe kofin Premier lokacin corona bayan shekara 30 rabanta da shi. Bana karkare da sakamakon wasannin damben gargajiya da aka dambata a jiya gidan wasa da ke Ado Bayero Square Kano, Najeriya, inda Mamman Bashar Ɗanliti ke kira da jami'ar Dambe. To sai dai wasannin jiya an ci yan kallo inda aka tayi can jaras tsakanin Bagon Ramadan da Bagon Ebola, Adamu Bagon Dage da Autan na Aisha da na Sha'aban da Shagon Gundumi. Kai ga yan dambe rauni targade karaya, Allah ya kare.
To madalla, gaida Muhammad Abdu da labarin wasanni. Masu saurare, za ku iya leƙa shafinmu na intanet domin karanta labaran da muka wallafa hadda yadda Taliban ke mayar da mata gidajen miji ƙarfi da yaji. A madadin Badamasi Abdulkadir Muktar da Ahmed Wakili, ni Awwal Janyau ke muku sallama.